الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya shugaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga mahalicinmu Allah, wanda cikin liɗifinsa da baiwarsa duk shekara yake ba mu dama mu zo wannan masallaci don gudanar da wannan maulidi mai albarka. Kuma alhamdulillah, Allah ya ba mu tsawon lokaci daidai gwargwado, duk shekara ana zuwa. Kuma babban abin da yake kawo mu shine aikin kirki ne yake kawo mu, aikin Allah, sha'anin shugaba ne, mahabbatu rasulillahi ita take haɗa mana. Duk shekara za a samu dare guda ɗaya. A da ƙa'ida ma 4 ga wata ake yi, to kuma yanzu saboda sha'ani na al'amura lissafin kwanakin yake sassaɓawa. Amma ala ayyi halin dai Allah ya mana baiwa yadda muke haɗuwa, zo mu zauna a faɗi sunan shugaba, a faɗi sayyiduna rasulullahi. Ka san shi ko sunansa ka faɗa bauta kake a gun Allah. Ka faɗi sunansa kurum, to yanzu ubangiji kallon ka yake yi. Shugaba akwai tsada, shugaba akwai tsada, shugaba an girmama, Allah ya girmama shi malam. To shine afdalu khalqillahi fa. Ka san wani lokacin in ka faɗi magana, ita kanta ma'anan maganan ma kai kanka baka santa ba. A to inda ka santa yanzu, inda ma'anar cewa manzon Allah shine afdalul khalqi alal idlaq da ta zo zuciyar mu malam, ba yi mun shiga hali ba. Eh, ka hanga faɗin kaunu, faɗin halitta Allah malam. Eh, a gaya ma a ce wannan shugaban shine ike istilayi a kansu gabaki ɗaya, ko a gabas ɗin duniya, ko a yamma, ko a kudu, ko a arewa, ba a samu wanda ya yi kusa da annabi a martaba ba. Kuma ba ko martabobiya suna da yawa, ko sai a ce in ka fi wani a kaza, ai wani ya fi ka a kaza. To shi annabi a komai ya fi kowa. Kaji fa malam, a komai ya fi kowa. Shine mamakin. To shine abinda kawai muke zama mu ɗan tuttuno da wannan abin, zuciyarmu ta ɗan yunƙura haka. Can an jima mu shafa fatiha mu tashi. Eh, a haƙuri ya fi kowa. Shi ba wai a kusa da shi akwai wani ba, a'a, shi ba a cewa daga annabi sai wani, ba a yi, babu. Muntahal menene fil awalim jam'a, muntahal farali fil awalim jam'a, in ji shi wasu na bahani ke fauqahu min kamalikal ibtida'u. Muntahal fadli, ƙarshen daraja, fil awalima a cikin talikai jam'an duka, to fauqahu, To shugaba, kai ba a ƙarshen muƙaminsu kai ka fara ba. A inda bayi suka je suka tike, shugaba ina farawa daga nan, to za a ce daga manzan Allah sai wani, ko ba haka ba? To ba daga nan ya fara ba, sai da aka samu wani irin samaniya, aka samu wasu irin dazuzzuka wanda ba wanda isan me a tsakani. To daga can sama nan ne mafaran manzan Allah. A nan ƙasan ƙasa bayi suka tike. Aka ce to ai wannan labari ne, to labarin na Allah ne, wanda Allah yake faɗarsa malam, eh, wanda Allah ya girmama shi, ya azzama shi, ya fifita shi, kuma fa Allah ne masa wannan. Kullum yana buga wa 'yan uwa misali. Yau ɗin nan idan shugaban ƙaramar hukumar nan ya ce wani na tsaya maka fa a duk abin da za ka yi, ko ma me ka taro ka zo ka same ni. Yanzu duk dai abin da ka ga dama a ƙaramar hukumar na aika yi, wai sai hana ka. Don shugaban ƙasa ya ce ya tsaya ma fa, eh, ya ce da baki da baki ya ce wani na ɗaure ma gindi, yi abin da ka ga dama. Eh eh, ya kake gani? Allahu akbar. To shi shugaba Allah ne tsaya masa. Ka san ku ai yanzu zai wuya a ce a dai yau a ce ga wani mutum shugaban ƙasa ya kirawo shi ya ce wani je ka duk abin da ka ga dama ka yi. Akwai wannan mutumin? Ai babu, ai babu. Kawai dai za a ce wanda yana da kusanci da shugaban ƙasa ko ya ce duk irin abin da ka ga dama ka je ka aikata a ƙasar nan, ba zai gaya wa kowa haka ba malam. To amma shugabanmu malam, ka duba ka gani fa, Ubangiji Allah khaliqu kulli shay'in, wanda i dare i rana, waye iya yin dare? Ko super powers ɗin nan suna da ikon da za su yi dare? Eh, ai ya riga yayi magana ya ce in nace ai ta yin dare, akwai wanda isa ya isa a rana? In ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmada kuma ila yawmil qiyamati, ce man ilahun ghairullahi yatikum bilailin taskununa fihi. Akwai wanda zai iya yin dare ku huta, in ji Allah? Aka shiru. To in nace ai ta yin dare, man ilahun ghairullahi yatikum bi diya, akwai wanda zai zo da hasken rana? Nan ma aka rasa ma an san ma ba za ta bayi ba. Aka shiru. Ubangiji ya ce ma afala tasma'un, wai ba ku ji me nake faɗa? In ji Allah. Wani gun ya ce afala tubsiruna, wai ku ba ku gani cikin iko na dare da ranan nan ga sunan ka gani, waye ya isa ya sa hannu a cikin yin su ko barin su? Eh, babu. Wallahi ba wanda ya isa yi wannan. To wannan gagararren sarkin mai wannan ƙarfin shi ya kalli shugaba ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, ce na ishe ka, na tsaya ma, ni zan ma komai. A dai koma a sake dubawa a ga meye wannan magana take nufi. Kuma da ita shi kiran ci ake ya ayyuhan nabiyyu. Wannan zance na Allah malam akwai zurfi. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, eh, ya kai wannan babban annabi. Allah girmama shi yake malam. Da zan na karatun Qur'ani malam, kaji ubangiji yana cewa am turiduna an tas'alu rasulakum Amma yana matsa gaba ya ce kamar su ila Musa min qabl. To da kai ne yake ce am turiduna an tasalu Muhammadan kamar su ila Musa min qablu? Ce fadar Allah ba haka za ta ce ba. Ta zai am turiduna an tasalu rasulakum, annabinku kasaitaccen nan ya ce kama su ila Musa. Annabi Musa ba annabi ba ne? Mala. Saboda kibriya'unsa ya ce da shugaba ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Allah ya ishe ka. Na tsaya ma. Ni ne gabanka, ni ne bayanka. Akwai mai iya ma wani abu? Babu. Ba su iya ba. Abin ya kuma riƙa ya ce ma kai, dan na ga da kuna ganin dan na ce hasbukallahu, to yanzu abin da zan ce wallahu ya asimuka minan nas. Wallahu ya asimuka minan nas. Wannan shugaba da ɗaukaka yake malam. Kuma mutum ya ce bai ga wannan ɗaukaka ba, Allah Ubangiji ya ƙasa da shi. Duk abin da kaji Allah yana tsine wa munafukan nan, kau da kai suke yi, ba ruwansu da Yahudu ma da aka tsine musu, ai rufe masa daraja annabi suke yi. A ƙwarai, sai su dinga ɗauko farar takarda suna liƙawa a shafukan da aka yi bayanin siffofin annabi. Sai su ce wallahi sam sam ba a yi zancensa ba a cikin attaura. To Ubangiji ya ce na tsine musu albarka, ya la'ance su saboda sun ɓoye siffofin annabi. Allah ƙara masa tsira da aminci. To wannan maulidi kaji iya abin da ake yi a cikinsa. Zancen annabi ake yi. Kuma abin da ya sa ana so idan aka yi zancen sai tsiro na ƙauna annabi ya fito. Yawwa, tsiro na san shugaba ya kama ya ci gaba da girma. To wannan in ya kama, to buƙatar da ake da ita ta biya. Ta biya. San manzan Allah. Shugaba Allah ne ce sunansa Muhammadu. Ce Muhammadun Rasulullah. Wa ma Muhammadun illa rasulun. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi, Rasulullahi wa khatamun nabiyyin. Kuma da shi na rufe kyauran nubuwa, inji Allah. Shi na rufe kyauran nubuwa. Ubangijin da zaka ji yana girmama sha'anin lamarinsa, amma ka duba ka ga yadda yake wa shugaba. Ya ba shi kyakkyawar sura mala. An taɓa yin kyakkyawa kamar annabi? Billahi la ilaha illa ba taɓa yi ba. Kuma har a tashi kiyama ba za a yi ba. Wanda ya kusa da kyansa ma ba za a samu. Ba a samu ba. Shine ajmalu insanin fil kauni. Shine mafi kyan halitta a cikin kaunu gaba ɗaya. Mafi kyan halitta a cikin duk faɗin halitta fa malam. Annabi ne kadai ya sa muka saba da wannan kalma. Amma da bai zo ba kai ma ba ka so wannan kalma ba. Ka ce wane ya fi kowa komai ba ka iya ba. Ana cikin duhu. To kaga shi kuwa sai an zo ilimi to ba kamar sa. Min awwalid dunya ila akhiriha. A ce an samu wani mutum ilimin su ɗaya da annabi, billahi lazi babu.
Babu.
Babu. An samu wani aljani da ya kusa da ilimin annabi, babu. An samu wani mala'ika da iliminsa ya kusa da ilimin annabi, babu. Babu.
Isa ka san al'amura suna da zurfi sosai sosai, har ma sai a faɗi wani abin ma mutane su kasa gane. Wani gun kuma baka isa kai magana ba wallahi. Ai an sha ba da misali. Yanzu akwai wani hadisi na Annabi
sallallahu alaihi wasallam
da yake cewa innahu la yuganu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi 70 marratan. Ana sa gainu a cikin zuciyata. To ta dalilin wannan gainu sai in dinga yi wa Ubangiji istighfari, in ta neman gafara Allah a kullun sai na yi istighfari 70. Gainu, gainu, gainu. To sai aka samu wani ƙasaitaccen mutum da duk iliminka da ilimin larabci in ka ji sunansa ka sunkuya. Sunansa Shehu Asma'i. Asma'i. Duk ƙwararren harshen larabci ya san Asma'i. Duk mai bincike a harshen larabci ya san Asma'i. Duk waɗanda suka haɗa harshen larabci ɗaliban Asma'i ne. To kaga ya je ƙarshe ko?
An je ko kuwa.
Sai aka zo aka tambaye shi, Allah gafarta mala.
Na'am.
Hadisi ne yace innahu la yuganu ala qalbi.
Na'am.
Allah fassara mana wannan la yuganu ala qalbi. Sai ya ce da su ba shakka fassarar gainu na santa ciki da bai, na santa ƙwarai. A harshen larabci dai in aka ce gainu to na san meye gainu. Sai ce amma da manzan Allah ya ce ana sa gainu a zuciyata, to wannan na zuciyar manzan Allah ban san shi ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ban san wannan abun ba. Gaba kenan malam.
Hadda rantsuwa.
To ina ya sani malam? Innahu la yuganu al shi gainu yanzu ba a lokacin damuna muke ba? Yanzu idan wani farin gajimare izo ilillibe sama baka gano wannan shuɗi shuɗin, to an samu gainu, an samu shamaki wanda yake tsare tsakaninka da abin da zaka gani. Gainu kenan, hijabi kenan. To sai shugaba ya ce innahu la yuganu ala qalbi. Innahu la yuganu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi 70 marratan, ko kuma a wata ruwa aksara min 70 marra, sama ma da sau 70. Saboda ka iya larabci yanzu a zuciyar annabi, ka isa ka faɗi wannan fasara ka ce ana sa hijabi a zuciyar annabi? A inda ana sa hijabin kai ba za ma ka zo zamanin fassara wannan magana ba, da an bindige ka an shafe ka. Halifan Allah yana magana malam, ba dole kai nutsu ka nutsu ka san me kake yi ba. Yasa wani lokacin ga abu sai ka ce ai wannan ma'anarsa kaza, nan ku ƙarya kake yi, ba ma'anarsa ba ce wannan. Rauninka ne na ilimi da baka san wani abun ba. Sai a zuciyar annabi ban san wannan gainu din ba, tunda ya faɗa to ko fassarawa ba zan yi ba hannun mutu. Mala waɗansu kuma su kama nan, wasu su kama nan, shi dai ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To ishara ce zuwa ƙarfin muƙaminsa, ishara ce zuwa ƙarfin matsayinsa na Allah, matsayin da Allah ya bashi da tafiyarsa a cikin lamarin Allah. To shi isa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yanke wa kowa hanzari. Dan abin da isa ai ya riga ya gaya mana, ya ce shine al-azizu. Eh? Ba shine mabuwayi ba? Wanda shi ma'ana buwaya, an san ai buwaya ko?
Mana bayani.
Buwaya shine abin da kwata-kwata a lissafi da kwakwalwarka da yadda zaka kamo akan kayi wannan abin ya gagare ka. To an buwaye ka kenan. Buwaya yanzu a ce da kai wallahi in baka yashe teku ba sai an harbe ka. Ai ta buwaye ka ko? Gwara ma kawai ka fito da kirjinka ka ce ku harbe ni. Ko ba haka ba?
Eh, gaskiya.
Saboda akwai buwaya ta rinjaye ka.
Eh, gaskiya.
Ko kuma a kawo buhun gero a ce ka irga shi.
Lallai.
Kwaya ƙwaya.
Eh.
Kaga wannan ya buwaye ka. Eh? To aikin Allah duka buwaya ne. Yanzu waye zai iya saman nan? Kalli sama ka gani. Ko? Ka kalli sama. Kai ba ka kalli sama ba, kalli jikinka ma. Tunda za ka ji a cikin ƙarfin ikonsa yana cewa sanurihimu ayatina fil afaqi. Zan nuna muku ayoyi na, alamomin da suke nuna bayi ni ne na yi su a sasanni. Yace kai wa fi anfusihim, a cikin zatin kanku ma sai na nuna muku ni ne Allah. Hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq. Sai kun gane allantakar Allah. Sai kun ga a zatin jikinka sai ka ga izza ta da buwayar Ubangiji. Yanzu ga wani abu nan a cikin bakinka, wai shi yawu. Yawu, ka san labarinsa ko? Kowa dai akwai shi a bakinsa ko?
Ƙwarai kuwa.
Kuma an ka buɗe bakinka ma haka ba za a gan shi ba. Ko? Tunda ai ba taruwa i kamar ruwa ba.
Eh.
Ko?
Haka ne.
Yana nan a ciki.
Eh.
An taɓa samun ran da ya bushe? Eh? Kaga ba taɓa samun ran da ya bushe ba. To kuma daga ina ake zuba shi? Eh? Daga ciki yake fitowa? Kai dai ka san ba daga ciki kake jin yana fitowa ina fitowa ya zo bakinka ba. Kuma ba daga nan ake ɗiga ma shi ba. Tun da ya halice ka ya ce kai wannan ruwa ka tsaya a haka. Kar ka bushe, kar kuma ka taru. Haka za ka zauna. Idan a yanzu idan Allah ya ce da yawun bakinka ya bushe, ka daɗe a duniya kai awa 2 ka mutu. Kaga a gefen mutuwa ake malam.
Gaskiya.
Amma dan adam ma bai gane haka ba, saboda izza malam da ƙarfi na ikon Ubangiji. To wannan sarki shine Al-Azizu, mabuwayi. To a cikin buwayarsa da cewa tasarrufin aikinsa, inda ya ga dama sai ya halicci shiriya a jikin kowa. To sai ba haka ya shirya ba, sai ya tsara cewa akwai bayi da zai dinga aikowa, suna yi wa mutane bayani, suna da ƙarfin sani da Ubangiji. Su ne annabawa, za su dinga zuwa da saƙonnin Allah suna miƙawa zuwa ga bayinsa. Ya yi su kuma kowanne da irin lokacinsa, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To sai ya ka san kuma a cikin kowace da'ira Ubangiji yana zaɓar wani sai ya kunna fitila a kansa. Wai ma'ana shine liman kenan, ko?
Eh, na.
Shine liman. Yanzu a cikin wato duk inda aka yi taro, dole sai kaga wani ne shugaba a gurin nan.
Haka ne.
Haka ne ko?
Gaskiya ne.
Yawwa. A cikin gidaje, a cikin gida akwai babba. Wai shugaban gida ba mai gidan ba ne? Shine za a ce kowa ƙasan sa yake.
Eh.
To shikenan, ana fitowa waje An fito waje da na wannan gidan da na wannan gidan da na wannan gidan da na wannan gidan duk sun taru. To sai a ce akwai wani yana nan shine shugabansu. Mai unguwa kenan. Wai duk masu gidaje da suke takama a cikin gidaje su ne da gida, to su ma su fito waje shine shugabansu. Ko ba ka ba ne? To masu unguwanni suna nan da wannan unguwa da wannan unguwa, abu ba ya ƙara faɗi ba? Da wannan unguwa da wannan unguwa suna haɗuwa. Za ce to kuma ku zo ku durƙusa. Akwai na gabanku. Waye na gabansu? Akwai dagaci yana nan. In suka ganshi gigi cewa suke yi irin na dacen amma. Ko ba haka ba?
A cikin gari kuma wakilin fuska.
Yawwa, a za a zo kansa ai. Yawwa, to kaga shine dagacin su ko? Yawwa. To shine dagaci kuma yana takamarsa ina jin ikonsa. Shi ma ana nan sai wani ya kira shi. Da ya buga mau ya ga wannan ne yake kira a guje zai tashi. Wa kenan? Yawwa. Hakimi ne ko? Shine allan rantsuwar dagaci ko? Yawwa. Dagaci yana nan, hakimi shi ma yana ya kirawo daga taye musu fada, ice kaza ice kaza. Dole sai talakawa sun bi kaza. To shi ma akwai na gaba da shi. Ko ba ka ba ne? Yana nan shi ma za a ce a fada ana kiransa. Eh, ana kiransa. Sai nan da nan ya tashi a guje. Shi ma ya tafi ya je gaban sarki. Sai je ya faɗi. Ko? To wannan da'ira kenan. Da'ira kenan. Shine kowane guri da cycle ɗinsa. Kowanne haka. Gaba ɗayan halittun Allah a haka yi su. Da'irori da ƙanana da manya. Da ƙanana da manya. Haka a da'irar malanta wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Ko ba haka ba? To dukkan da'irori gaba ɗaya, duk wata da'ira da ka sani ana sa ta, ana sa ta, to sai aka zo da'irar mutanen kirki. Haka ne? Sai da'irar salihan bayi, sai da'irar shahidai wanda suka je fagen yaƙi a kashe su, sai da'irar sahabbai, sahabban annabi. To sai da'ira kafin a ce sa wa'annan sahabbai suna cikin waɗannan shahidai da mutanen kirki, to sai a ce akwai waliyai, auliya'u. Daga duk mukamin waliyi, malam in ya ga annabi ya durƙusa ko? In ya ga annabi, duk mukamin annabi, in ya ga mursali wanda shi aka bashi sako da littafi, ya durƙusa malam. Duk mukamin mursali in ya ga ulul azami minar rusuli ya durƙusa ko? In ya ga annabi Ibrahim, in ya ga annabi Nuhu, in ya ga annabi Isa, in ya ga annabi Musa, sa sallama musu. Wa'annan jigajigai kenan. Kaga da'ira ta dawo ta mutum huɗu. To su kuma an suka ga alfardul jami'u, shine sayyidul wujud, shi ake kira da kamilul zati. Ma'anar kamilul zati wanda babu tawaya a zatinsa min awwalihi ila akhirih, tun daga kansa nan har ƙarƙashin ƙafarsa makami ne ike shiga ike fita. Shi haka Allah ya yi shi. Shirin Allah ne wallahi. Haka kuma za a ƙyale lamarin ubangiji, ko ka yadda ko kuma kai karo da abin da ba za ka iya da shi ba. Kai karo da abin da ba za ka iya da shi ba. Allah ya rubuta shi ne ya tattare dukkanin kayan kamalar Allah a wannan zatin Allah ya jirge su. Yasa da kansa ina cewa khairul quruni qarni. Allah ya yi zamanai, duniya ta yi shekara miliyoyi, shekara ɗari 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 ƙurun kenan. Manzo Allah ya ce ɗarin da na fito a ciki ta fi kowace ɗarin da Allah ya halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da kuma ta wuce, to Waɗanda suke bin wannan ɗarin sun fi kowa, sai waɗanda suke bin su sun mallazi na yalunahu. Ashe martaba tana kusa da shugaba mala.
Gaskiya tana wajen.
Daraja a gun annabi take mala. Allahu akbar. Kai yanzu ba wannan ba, ka je Madina a yau. In ka je Madina, in ka ga wannan hotel ɗin, ka je an ce da kai dala kaza za ka biya. To matsa ta baya da ita za ka ji ita bata kai wannan ba, saboda wai wannan ta fita kusa da shabbakin annabi. Haka za ka yi ta gani. Gwargwadon kusancinki da kusa da masallacin shugaba, gwargwadon darajar da za a baki a dinga lafta kuɗi masu yawa. Dai ishara ce wannan. To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sai ya halicci Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yayi wannan mai ilimi, yayi wannan mai tsaho, yayi wannan gajere, yayi wannan mai ƙarfin gani, yayi wannan mai ƙiba, yayi wannan siriri, ya kowanne a ciki akwai kamalar da aka ajiye. To ran da ya aiko manzon Allah, ran na aka yi hatama komai gaba ɗaya. Ran nan ya nuna inda ya ajiye kamala wacce min awwalid dunya ila akhirha ba za kuma ganin kamala irin wannan. Ƙwarai ƙwarai, ai mun sha faɗa a nan. Su waɗanda suka zauna da shi sahabbansa kenan. Wai yaya siffa annabi take, ya mejaman ɗin tsawonsa yake? Suka ce laysa bidawil, ba dogo ba ne. To in dai kai ba dogo ba ne, me kai? Eh, gajere ne ko? To suka ce wala bil qasiri, kafin ka ce gajere ne sun riga ka faɗa, sun ce ba gajere ba ne kuma.
Kuma.
Ba gajere ba ne.
Eh.
To ba gajere ba ne, ba dogo ba, to ya ne? Eh, ba tsakatsaki ba ne. Mu ne muke da wannan yaran. Sai da na Hindu dan Abi Halata cewa i adwal minal marbu'i, shugaba ba tsakatsaki ba ne. Kana cewa kuma dogo ne, ba dogo ba ne. Kana cewa gajere ne, ba gajere ba ne. Abinda za a yi, da ka yi sa'a ka zo wannan lokaci, da ka ga yadda yake. Sai dai amma mun haɗa a gidan aljanna za ka ga yadda yake.
Sallallahu alaihi
Ƙwarai. Da aka zo, to kalar jikinsa ya take? Fari ne? Aka suka ce a laysa bil abyad al amhaqi, ba fari ba ne.
Yawa.
To ja ne irin Larabawa? Suka ce a'a, wala bil ahmari, ba ja ba ne. To dama magana baki ma ya ta shigo?
Babu, babu.
Aka ga magana baki ma bata zo ba. To dama su kenan dai a duniya, wanda wasu man suka je wai sai su dinga wai shafa haka, wai su ga kotar wadda za ta fito.
Eh.
To kaga ba mu wannan, mu ba ma a labarin mu ta nan gurin ko?
Ruwan tarwaɗa.
Ko a ce ruwan, ai ko ruwan kifi ne ba za a samu ba, ba wannan magana, ko ba haka ba?
Eh.
To shi ba fari ba ne, shi ba ja ba ne. Shugaban mu fa mala.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya ike? Suka ce kana azharan launi. Eh, je ka nemo azharan launin zaka iya, wallahi baka samu ba. Kana azharan launi, a ce abin da za a ce kawai mai hasken launi, amma hakikanin yadda iken sai in ka gan shi tukunna. In ka gan shi, in ka gan shi to zaka gane ko shi waye, kuma zaka ga kalar jikin nasa yadda take, zaka ga yadda aka ce azharar launi, wanda an ce in ya sa kaya, idan ya tsaya sai ka gano hasken jikinsa ina fitowa ta jikin kayan saboda kyau malam. Kowa ya san a duniya gumi mazharin dauɗa ne, ko ba haka ba? Kai ma a cikin jikinka in ka lafta gumi, ka lafta gumi, mafitarka guda ɗaya ce, ka je ka yi me? Yawa.
To shi sai nasa ya zama masu wankan ne suke ɗibansa a zuba a kwalaba. Ya ce da mai ɗiban, me kike yi da shi? Ta ce na ji'aluhu fi ɗibina. Wannan kin ba mu aiki, ya kin warkar da mu. A turare, ta ce turare muke samowa sai mu ɗaga guminka a jiki. Yawwa, li'annahu min adaybi ɗibi. In ji ta, ta ce gumin naka ne ya fi kowane turare ƙanshi a duniya. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Jininsa aka shanye, da aka jawo jinin ta jikinsa, aka yi makaho. Wanda aka bawa ije izuba a ƙasa, ya dinga lashe jinin nan sai da ishanye shi duka. Malam bisa wani mai yabon, wani mai kasida kullum ya burge ni mutumin nan. Da ya tashi yau manzo Allah yabo da Hausan nan malam. Yace shi mutum ne idan ka gan shi, amma ba mutum ba ne idan ka san shi. Haka ya ce. Kaga ai azanci ko? Mutum ne ƙwarai, in dai ka gan shi mutum ne gashi nan. Kaga mutum al-insanul kamilu. Kowa ya ce ai tara yake bai cika nawa ba, eh bai cika 10 ba. Annabi ne kadai za a ce ta kamala fihil husnu gaiban wa mashhadan. Kyau ya cika a fili da ɓoye, sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk abin da ake faɗa wasu mazahiru ne kurin abin da ake gani a haka, ba a tafi duniyar halayensa na tafiya zuwa ga Allah ba. Wannan kuma wani daji ne da shiga ma baya yiwuwa. Ka sa ƙafarka ma baka isa ba, baka isa ba. Su waɗanda suka zauna da shi abin da ijanyo wani hali ya tabbata, su ma idan suka yi shi kenan sai su ce iya abin da za a faɗa kenan. Lokacin da izo aikin hajji, da aka gama aikin hajji za a koma gida. A kwanakin zamansa a nan da aka zo za a tafi, sai aka zo wani guri da ake kiran shi Zituwan. Shugaba da aka zo sai ya sauka. Kuma ba wata doguwar tafiya aka yi wacce za a ce yanzu an gaji bara a tsaya a huta. Ana fitowa aka zo Zituwan, sai ya ce a sauka a nan. Bai bar gurin nan ba sai da ya awa 24, ma'ana kwana ɗaya kenan. Sai ya kama hanya, sai kama hanya. Daga nan kuma aka tafi. To shine zamanin Abdullahi dan Umara, an gama aikin hajji za a kama hanya a tafi. An fara tafiya sai iya da zango a nan a Ziduwa. To ai sai ka zo mu tafi, ba yanzu muka fito ba. Yace kwana zan yi a nan dole, wanda zai kwana ya kwana, wanda ba zai kwana. To yana cikin aikin hajji ne shi ma kwana a nan? Yace baya ciki, sai dai da muka taho da mafi cikar bayi ya kwana a nan, wallahi ni ma sai na kwana, ina kwana. Sai da aka zo aka kwana a gurin malam. Saboda haka yayan uwa, kun ga wannan filin da muke rayuwa a cikinsa, ka yi ƙoƙari kada hau isame ka a kwanakin zamanka a wannan filin. Babban hau shine ka kasa gane wannan annabin, ka kasa gane kamalar da aka bashi, ka kasa gane hidabar Allah a kansa, ka kasa gane umarnin Allah a kan bayi na umarnin da iya ce su bi shi. Domin kar hijabi ya shiga zuciyarka, kar hijabi ya shiga zuciyarka, ka ji ka manta da maganan nan da yake cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi, sai me kuma wa tu'azziruhu.
Wa tuwaqqiruhu. Ɗauki biyun nan. Ka shagala ka tafi ka fada wani ramin da ka manta da wato azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ka manta da wato azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ka banda kai wani guri mai can. To kadda ka yadda a wannan ragowar 'yan sakunkunan da za ka yi, ana 'yan kwanaki wanda isan sunanka shi ma babu shi, tarihinka shi ma ya mutu. To kar ka yadda wannan filin ya gadan maka da wannan shagalar da za ta sa kai wannan rafkanuwar da ba a yi mata sujada kabali ko ba'adi. Ƙwarai. Wannan rafkanuwar kar ka yadda ta kama ka. Ka yi ƙoƙari ka bi Allah, ka yi ƙoƙari ka bi Annabi Muhammad. So Annabi, so Annabi ya zama kana jinsa a zuciyarka. Wannan tauƙirin da Allah fada Allah ta yanke doka ta ce sai an ji nauyin Annabi wallahi. To kar ka yadda ka je gaban Allah baka tafi da guzurin tauƙirin manzan Allah ba. Kar ka yadda ka tafi. Wanda suka zauna da shi sun wakkara shi, sun ji nauyinsa. In ya je gidan sahabi ya zauna, sai kawo shimfiɗa shugaba ya zauna a kai. Idan ya zauna fa, in ya tashi ya naɗe tabarman nan tasa ya riƙe, to ba za ka kuma ganin ta ba. Sai wannan sahabi ya zo ya ɗan yankan masa ɗan gefe, ya ce ga arziki na baka, shugaba ne ya zauna a kanta a gidana. Shugaba wanda suka zauna da shi sun san shi ma, sun ga ayoyin Allah a kansa, annabawa sun san ko shi waye. Allah kuma ya ce a girmama shi domin shi ma ya girmama shi, ko ku a'a shi ne ma ya fara girmama shi, shi ya fara girmama shi, ya azzama shi, ya nuna mabuwayi ne. Wanda dai zai ce Ubangiji Allahumma nasraka allazi wa'adtani, wannan nasarar da kai min alƙawarin zaka bani, ka kawo min ita a filin Badar malam. Allah ya ce na ansa maka, gashi nan zan kawo taimakon. Eh, gashi nan zan kawo ma taimako. Malam Allah ne fa ya faɗa a Qur'ani. Kurin ba sai ga mala'iku 1000 ya aiko masa malam. Mala'ika ba. Yanzu ko na kada guda uku aka aika gurin nan ba ya zama tashin hankali ba. Amma Allah ya ce mala'iku 1000 zan aiko maka yanzu yanzu. Ga su nan za su zubo yanzu. Ubangiji ya zubo mala'ika ɗai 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 guda 1000. Mala'ika ɗaya ba ya fi ƙarfin duniya gaba ɗaya ba? Eh? Yanzu akwai wani girma da kake buƙata a yi wa annabi sama da wannan? Mala'iku 1000 fa. Iz tastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin. Mala'ika 1000 zan aiko maka yanzu ya Rasulullah. Kowane kafiri a hada shi da mala'ika ɗaya don kasi ma wasa. Kaji fa? Ba wannan shugaba wallahi kwancewa tunani ne. Isa nake cewa wai da gaske shi dan adam da zarar ya faɗi magana ya gane me ya faɗa, ko in wani ya faɗa ya gane me wannan ya faɗa, balle fada Allah ta yi magana. Eh? Yace kuma ƙaruwar lahi su ga baki ɗaya mala'ikun ma ga baki ɗaya da na aiko ma, ya ce ba na aiko su ne dan wasu za su taimake ka ba. Ma ja'alahumullahu illa la bushra. Kowa yana karanta wannan dan kawai ka nutsu na aiko ma da su. Amma ya ce wa man nasru, ai taimakon ka sai ni.
In ji Allah. Mala'ika dubu dan ya zo shikenan kawai dan ka ji daɗi ne ka ƙara nutsuwa. Amma taimakon ka bisa haƙiƙa ni zan taimake ka da kaina. Allah yana kishin annabi. Ko? Yana kishin annabi. Da ya sako mala'iku sai kuma ka ji ya ce wakafa billahi shahida. Ko? Wakafa billahi shahida. Haka zaka je na faɗa. Lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka. Ko? Anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhaduna. Yace mala'iku ma bayan fagen yaki da suka je suka taya ka, to yanzu kowa ya yarda kai annabi ne. Mala'ikun amma sai ce wakafa billahi shahida, ni kadai ma na isa, na ishe ka. Ai ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Billahi allazi malan abin sai da ya kai matar ɗakin sa sai da Aisha sai da ta faɗi kalmanin ta ce ma ara rabbaka illa wa huwa yusari'u fi hawaka. Nana Aisha fa tace gaskiya ni fa ina ganin babban aikin Allah shine kawai yana jira ne ya ga me kake buƙata yi maka. Kuma haka ne. Ma ara rabbaka illa wa huwa yusari'u. Kai ka san nauyin wannan magana kuwa? Billahi allazi mutane suke yi kansu. Eh, kai kanka. Eh, wannan halara ce wacce duk rawanin da yake kanka da duk rank din da kake ɗauke da shi, idan ka ji sunansa ya gilma, maza kai ƙasa, maza ka nutsu, ka san me kake yi. Saboda wanda ya riƙe makwarkwaɗar kanka yake sarrafa ta yadda ya ga dama, ya ce bai yadda a taɓa masa wannan annabi ba. Bai yadda ba, bai yadda ba. Manzo Allah akwai mukami ba. Abin ma itafi ya tafi ya tafi, wani abin in ya shigo ya shigi juna sai a rasa ma gane ya za a yi. Shine kullum abin da nake gaya wa mutane, nake tunawa mutane, yanzu Isra'i da Mi'raji zai ganu? Eh? Zai ganu? Ba zai gano ba. Duk irin yadda za ka suranta yadda abin ƙwaƙwalwarka za ta iya gane shi, wallahi an wuce nan gurin. An wuce nan. Su kafiran Maka babban basifarsu da bala'insu zai iya yiwuwa a dare ɗaya daga masallacin Maka ka je Kudus ka dawo. Su shine bala'insu. Saboda su 'yan kasuwa ne, idan za su je Kudus kwana 40 suke a hanya zuwa kenan. Idan za a dawo kwana 40, kwana nawa? To shi kuma kafin ya fita da isha, kafin 10 na dare ma ya dawo. Ya ji ya dawo. To kuma daga nan an shallake sammai, daga nan ƙasa kai billahi an ce yadda aka samu malaman da suka ce wai tayu dalilin da isa ya je Kudus saboda sama ta fi kusa daga nan ɓangaren ne. An girgiza musu, majajjawa ta girgiza su. Malam, wasu aka ce to ga tafiyan nan an yi ta, ka ce yanzu wannan tafiyar ce za a ce mutum da idansa ya yi ta? Wallahi mafarki ne. Sai bango ne da kwakwalwarsu kan lamarin shugaba. Ya ce ai da zatinsa aka yi wannan tafiya. Da zatinsa aka ɗauke shi daga nan ya dinga tafiya sai da ya tsallake ya wuce sama'ud duniya. Sama'ud duniya duk mahaukacin nisan ta yadda ya gama da ita. Aka tafi, aka tafi, ya ce sai ga mu a sama ta ɗaya. Da na ga dama ma da na taɓa jikin sama ta ɗayan. Wai taɓa ganin sama ta ɗaya? To har abu su kiyama ba za a tashi ba wanda zai ga sama ta ɗaya. Wallahi ba za a ganta ba. San ma ba a san a inda take ba ma. Saboda nisanta. Saboda nisanta. Ba za a ganta ba.
Saboda raf'u, Allah ya ce was sama'a rafa'aha, na ɗaga rufin sama. Sama tun da ake a duniya wani bai taba ganin ta ba sai shugaba Muhammadu. Ƙwarai. Saboda Allah ya ce rafa'a. To kuma yadda ice rafa'a akan sama, haka ya ce wa rafa'ana laka. Yawwa. To sai yaya kenan? Shugaba ba sai sallamawa ba? Sai sallamawa. Eh, ba za a gane shi ba wallahi. Sai Shehu Ibrahim yana cewa habaka ilahi ma ya futu makala. Eh, tun ana faɗar an baka kaza, an baka kaza, sai an zo gurin abin da za a ce to ƙara bayani, ka ce babu. Sai shiru. Sai shiru. Allah ba mu ƙaunarsa. Yasa ka ji Ubangiji da aka tashi halaran mahabba, ai sai da ita taro ƙarfin bayi gaba ɗaya idurkusar da su mala. Ai kul in kana aba'ukum ta ishe ka. In dai kai kana da kan gado. Kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Allah ne ya faɗi wannan. Allah ne ya faɗa. Saboda haka a gaskiya shugaba babban magana ce.
Gaskiya.
Ne babban magana ce. Ka duba ka ga halin da lokacin da zai hijira.
Na'am.
Kaga abin da kafirai suka dinga yi. Zama ya ƙiyuwa a cikin Maka. Da zama ya ƙiyuwa haka manzo Allah ya umarni aka dinga hijira. To hijiran nan lafiya ce? Malam, sai ka je an sauke ka a Jidda ko daga Maka zaka tafi Madina.
Na'am.
Nan zaka zubda hawaye kan waɗanda suka yi hijiran nan. Sun sha wuya.
Ba karama ba.
Sun sha wuya. Amma su idan suka je wannan hijira, babu abin da ike kai su sai ƙauna annabi. Sai ƙaunar shugaba ce take kai su. Su je su zauna tare da manzo Allah. To saboda haka ƴan uwa, gaskiya mu gode wa Allah. Eh, mu gode wa Allah. Gode Allah. Abu na gaba kuma, mu dinga yawan yi wa annabi salati. Kan mu dinga wasa. Eh, kar mu dinga shagaltuwa da abubuwa da yawa. Ɗazu na faɗa a gurin huɗuba cewa a yanzu ya kamata daga samari har sauran al'umma duka, walau kalmar da zaka faɗa ka tsaya ka ga me za ta haifar. Kalmar da zaka faɗa. Ka ji shugaba a cikin siffarsa ya siffanta da siffar da take nuna cewa wato ba mutum ne mai yawan magana ba. Ba wani mutum da ya siffanta shugabanmu da yawan magana. Ko an siffanta annabi da haka? Mai yawan kawaici ne. Suka ce to yana daga ma'anar kawaicinsa a duniya, dalilan da suke sawa baya magana sosai, cewa ita kanta kalmar ma sai ya auna ta. Sai ya auna ta, malam. Ba wai komai ya ga dama yake faɗa ba. A kalmar ma sai ya auna ta. To saboda haka wanda aka ce mayan duku anil hawa, amma sai ya auna kalma, to kai kuma da ba a gaya ma ba fa. Eh? To ya kamata ƴan uwa mu shagalta da Allah, mu shagalta da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu so annabi, mu girmama shi, mu so shi. Ƙaunarsa ta shiga zuciyarmu ta zauna. In ya so komai ma a yi. Shehu Yusuf Nabahani yana cewa wa alal kauni in radunil afa'u. Ni in ka yadda da ni a dandake duniyan ma na yadda, ko in mutu ma yanzu ba wani abu. In ji Shehu Yusuf Nabahani.
Allah ya saka musu alkhairi. Allah ƙara mana ƙaunarsa. Allah ba mu ƙaunar ahalin gidansa, ‘'ya'yan ɗakinsa, shurafa'u, Allah ka ba mu ƙaunarsu. Allah ka ba mu ƙaunar sahabban annabi. Allah ka ba mu ƙaunarsu. Dukkanin mutanen kirki Allah ka ba mu ƙaunarsu. Dukkan ahbabu rasulullahi duk inda suke Allah ka ba mu ƙaunarsu. Allah ka sa mu sallama wa shugaba. Allah ka sa mu sallama masa. Allah ka sa mu sallama masa. Allah ka sa kuma mu bi shi. Wannan ɗabi'o'i na shugaba na haƙuri da juriya da riƙon amana. Samari ya kamata lokaci yayi da duk wata shiriri ta haƙura da ita, haƙura da ita. Zamani yana kaɗa ma goge ce ka dinga ɗaukan wani abu kana sha, kakka sha. Shugaba ya ce kar a sha, to shugaba kuma shine kan gaba. Ya ce kar a sha, to kakka sha ɗin. Ya ce kar a yi ha'inci, kar ka yi. Ya ce ka bi iyayenka, ka bi su ƙwarai. Samari, ina ba mu shawara, iyaye duk wanda babansa yana nan da babarsa, to ya tabbatar lasisin arzikinsa na duniya da na lahira gashi nan a gabansa, ko ka ɗauka ko ka bar shi. Uwa da uba su ne kan gaba. Manzo Allah ya ce a so su, a girmama su, kar ka saba musu, kar ka ce ni yanzu na girma haka ma zaki ta aike na kuma ki sa ni wannan, ki sa ni wannan, ga kanne na. Kar ka soma, kar ka soma. Wallahi kana soma haka to za a yanko tiket ɗin talauci a baka. Wallahi mutum ba zai albarka ba har abada. Kuma yanzu samari wasu suna yin haka, ba su ba wani kula da iyayensu. Kar ka soma. An kuma sun rasu, ka bi su da addu'a, yi musu addu'a. A nan za ka sami yardar Allah, ka sami yardar manzan Allah. Akwai wanda izo ice yaƙi zan raka ka ya Rasulallah, hidima na zo yi kawai, wa ka baro a garinku? Yace mahaifiyata. Yace koma a can za ka yi jihadin, koma ya kai mata hidima ƙwarai. Wanda Allah ya buɗa masa kuma ya taimako, ka yi taimako, ka so juna, kar kai jafa'i, kar kai bala'i, yawwa ka zama aminci a cikin al'ummar manzo Allah. To shikenan, da abin da ake buƙata ya samu. To ƙarfe 10 ta cika. Saboda haka gashi kuma ba a zo kan ma bayanin ba tukunna, tunda za a yi bayani na sirar manzan Allah ne. To kaman shimfiɗa ce wannan, za a ɗora kuma ɗabi'o'in annabi. Ita kanta shimfiɗar ba a gama ta ba, akwai hasa'isu da za a yi bayani a kewaye katangar da isa, sannan a zo a fara gaya maka manzan Allah mai aikin kaza ne, mai siffa kaza ne, mai abu kaza ne, yana yin kaza, yana barin kaza, yaya kwanciyarsa take, ya tashinsa yake, ya zamansa yake, ya fitowa daga gidansa yake, ya shiga gidansa yake, in ya shiga gida me yake yi. To duka wannan kuma insha Allahu a zama na gaba to shi za a yi. Shi za a yi. Allah ya sa za mu gani. Allah ya sa za mu gani. Ƴan uwanmu waɗanda muke zaman nan da su kuma yau an kira su. Fada ta kiransu. Indai Allah ya kira mutum shikenan, ya tafi ya gama. Juma'a wani ɗan uwa ya zo nan zawiya fa sallar juma'a, ya shimfiɗa daddumarsa, ya zauna, an yi hira da shi, an yi kiran sallah, an yi huɗuba, an yi sallah, hayyan wa afiya. An idar da sallah ma ya ce a je a kamar abincinsa. Ga abincin ya ci ya gama, ya sha ruwa, ba minti 5 kuma ya rasu. Kan la'asar ma yana kabarinsa, yana kabarinsa.
Halara ta yi kiransa. To kuma kowa za a kira shi. To wani guzurin za ka ɗauka ka tafi an kira ka? To ka ɗau guzurin Sidi Muhammad. Ka ɗau guzurin Sidi.
Sallallahu alaihi
Ka tafi da ƙaunarsa, ita ce hujjarka a gaban Allah. Wallahi. Ka tafi da cewa ya cika zuciyarka, mala'atu bihi kalbi wa aini wa masma'i wa adnaituhu bi zikri fa huwa bihi ma'i. To ka je da wannan, duk matsalarka ta warware. Dama da kaje cewa za a yi ma ilmuka bi hazar rajul. Eh, ka san wannan ko baka san shi ba?
Allah ya da
Kana buɗe idan ka shi zaka gani. To yi bayani. Wani ya ce gaskiya ni dai kamar naji ana cewa aikan daga nan sai dai ji ya limi a cikin ƙasa an buga mu guduma malam. Su ce daga yau ba za ka ƙara farin ciki ba. Eh, shugaba ya ce fa ammal muminu, amma mumini abinda zai ce huwa Muhammadur Rasulullah. Shikenan. So ja'ana bil bayyinat wal huda ajabna wa amanna. Wannan ai shi muka bu malam. Ku ba ku san shi ba malam. Suna jin ka so ma dago maganan nan sai nam salihan. Sai to ranka ya daɗe, dama ba wannan takura maka aka ce mu zo mu ba. Eh, sai an jima, Allah kiyaye hanya. Yanzu ce kuma mu ne hadimanka, hidima za mu taimaka. Daga yau ba za ka koma bakin ciki a duniya ba. To kakkaje lahira baka san manzo Allah ƙwarai. Sai shi sunna bahani fa iza ajaba fa zaka ga yatul muna. Komai ya tabbata. To yan uwa, wannan shine zaman mu na yau. Muna roƙon Allah ya ƙara mana ƙauna annabi. Muna roƙon Allah ya ƙara mana ƙauna annabi.
Saboda yana can, kar kuma a yi masa
Kare da gaske. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiyar Allah, Allah ya maimaita mana. To alhamdulillah, za mu dakata a nan. Kuma kamar yadda sunna ta gudana cewa akwai mai unguwa yana tofa wani abu, duk da cewa lokaci ne mu kuma da lokutan namu suke da wahala, suke da tsada. Dan an zo nan 'yan mintuna ne sai a tashi kuma a kuma tafiya wani gurin kuma. To saboda haka za mu ɗan zauna dai kaɗan zuwa abinda shi mai unguwa zai faɗa, ko in ya soma bayani za mu kuma gusa mu ƙarasa wani guri. Duk da dai kamar na ga ɗaya da cikin shehi, yawwa shehi, sai bismillah, sai dai tsallako daga nan, jinin shehu mai hula ne. Eh, sai dai bismillah, bismillah, sai dai shehu marzuku ba. Allahu akbar. Sai jinin shehu kalan sauyi malam. Ai dole ne mu nemi albarka. Wayannan su ne garin ma gaba ɗaya ne, duk almajiran su ne mala, e cikin ƙauyuka da birane. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya jaddada wa shehu rahama, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. To malam, kaga amfanin gabatar da aikin alkhairi, eh, da amfanin gudanar da aikin alkhairi kenan. Eh, khalifa Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan gida na maulan mu mai hula, Allah ya ƙara masa karama. Shehi Allah ya ƙara masa lafiya. Khalifa Allah ya ƙara masa lafiya. Su Sayyidi Marzuku da ƴan uwansa ga baki ɗaya a ila wannan gida, dukkaninsu waɗanda suke da rai da waɗanda suka koma ga Allah, Allah ƙara musu karama, Allah ƙara musu daraja, ba don komai ba saboda aikin da magabatansu suka yi. Shehu mai hula sun kafa daular musulunci a garin nan.
Ba a garin nan ba, a duk sassan Afirka, Afirka gaba ɗaya, duk inda ka je ka ji ana an fahimci addini sosai, ba fa na hand out ba, na gasken, to za ka je ka tarar waɗannan bajimai almajiran su Shehu Marzuku ne. Allah ba mu albarkarsa, Allah ba mu albarkar Shehu. Ka san an ce da bawan Allah malami ana gane shi ta fuskoki daban-daban. Ana gane shi ta fuskar wato ɗalibansa, ana gane shi ta fuskar abin da malamai suka faɗa a kansa, ana gane shi ta irin ƙoƙarin da ibaza wajen yaɗa ilimi. To Shehu Mai Hula duka Allah ya masa wannan. Almajiransa koguna ne na ilimi. Shi ba za ka gane shi ba a zarar kansa haka, ka je ka jim almajiransa. Kaga Shehu Muhammadu Kani shi kaɗai ya isa ya zama alama akan Shehu Mai Hula waye shi. An fa ka san ilimi fa ake magana fa, ba fa hayaniyar yau ba fa, karatu sosai na hakika. Sai ka sa littafi ai ma bayani. Allah saka mu da alkhairi. To Shehu Marzuku ka dan yi bayani, sannan mai unguwa yayi bayani, sannan a dawo da abin magana hannunka kuma kai mana addu'a.